Yawwa. Yawwa, Malam Jabir, an shigo kenan. A Malam Tahir. To, amma fa Tahir.
Eh?
Gwara in maka bayani, kofin shayi ya ƙara kuɗi.
Ya koma nawa?
₦70 ne yanzu. Saboda mu ma yanzu an ƙara wasu gari kuɗi.
Wannan wace irin musiba ce?
Siga ya ƙara kuɗi.
Daga ₦40?
Ƙwaro mu, ai gwara ma kowa ya sani.
Anya wannan gwamnatin za ta iya kuwa?
Kwarai da gaske za ta iya.
Ban ga alama ba.
To ai ka san wato matsalan da muke fama da shi a ƙasar nan shine lokacin da gwamnati ta yi kuskure, mutane aka shiga cikin tsanani, zaka ta ji ana ƙorafi, ana raki. Amma duk lokacin da gwamnati ta yi abin alkhairi, ta kyautata wa al'umma, ba ka taɓa ji wani ya yaba wa gwamnatin. A haka muke mu 'yan ƙasan nan.
Allah, goyon bayan ku yayi yawa.
Yawwa, Malam Sammani.
To kuma bai kamata mu yi saurin yanke hukunci akan wannan gwamnatin da ta zo yanzu ba. Ya kamata mu ɗan ba da wani lokaci kafin in ƙorafi ma za a yi, a yi ƙorafi. Amma yanzu ai yayi wuri.
Yanzu ba magana siga ake ba. Ina kuma sauran kayan masarufi? Wannan fa iya siga yayi magana fa.
To ai dama abin da muka rasa ke. Idan lokacin raki yayi, mi taraki. Idan kuma sauƙi ya zo, sai mu shiru. Sai mu shiru. Saboda kuma yin hakan ne, bayyana alkhairin ne zai sa mu yinka yi wa Allah godiya. Har mu yi tunanin mu ma mu taimaka wasu. Amma sai a shiru, in ka ji surutun mu, to masifa ce ta zo.